To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Masu kallo, zan fara da sallama, assalamu alaikum. Gani ga Autan Ɗan Bunza, kuma Autan Ɗan Bunza dai za a yi ajo na ɗaya daga cikin manyan yaransa wanda ya ɗauko salo na wayo na damben Autan Ɗan Bunza, shine ɗan daba Bahaushe kenan na Autan Ɗan Bunza. Ba mu ji daga bakin Autan Ɗan Bunza ba, mu ji me suka shirya wannan dambe. Ba mu ji daga bakin wasu daga cikin na kusa da Autan Ɗan Bunza ba, sun mu ji me suka shirya wannan dambe. Wannan ajo kai Auta, ka ɗan gaida masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Autan Ɗan Bunza, sarkin matasan dambe. Wani ya sani, wani bai sani, wani kuma sai dai ji labari. Assalamu alaikum.
Autan Ɗan Bunza, kana da dan zan ce kai kake da ajan. Domin kaga yaranka ne, ai kaga kai zan ce kana da ajo domin ɗaya daga cikin manyan yaranka ne suke da wannan ajo, shine Bahaushe ɗan daba Autan Ɗan Bunza. Kafin mu je, zan baka lokaci ka gayyatar masa mutane ɓangaren ka. Shi ma na yi firar da shi ga gayyaci ɓangaren sa. To kai a matsayin ka na ubansa, zan so ku gaya mana me kuka shirya wannan ajo.
Ina gayyatar 'yan kallo.
A ba gayyata ba tukuna, me kuka shirya wa ajan?
A wannan kai kana gani ka san an shirya ai. Su Su Aliyu, su Ramadan, su waye da su waye, su Dogon Messi, su Usaini.
Me aka shirya?
Yaron kasan 'yan biyu ne. In ɗan uwan shi ma yana hanya yanzu su taho insha Allah, suna hanya. Su Dogon Messi, su ɗan Najib, su Gautan Garba, su Aliyu, su waye da suna hanya yanzu haka yau da yau da su a shiga nan yamma. Kuma ka san za a yi dambe. Su Dogon Shamsu duk suna hanya. Kowa ya hau mota. Eh, duk suna hanya za su shigo.
Eh, Bahaushe sunan isa, kamar yadda na faɗa, yaranka ne daga cikin manyan yaranka, kuma waɗannan da ka lissafa mun cewa za su yi suna hanya. Ka san dai ba su doki junansu ba, tunda dai arewa ta ka lissafa mun. Wa ko gayyata musu wanda abokan, wa ko gayyato abokan, ko kuma za a yi maja ne, ko za a yi maja za ku doki junanku?
Akwai gurma da ai kowa san da wanda zai dambe. Kowa san da wa zai dambe. Tunda dai aiki ne na masu ƙarfi, kuma ka saba. Ka yi yau, ka yi gobe, an buge ka yau, gobe an buge ka, jibi an buge ka. Ka riga ka saba, ka jure. To dan ka zo ka iske yan dambe sun yi da na zo, ba wai tsoro zaka ji ba.
Ba tsorata.
Mu muna nan ba za mu yi da yaro ji tsoro ba. In dai ka sa kanka zaka iya, to zaka yi. Yawwa.
Eh, Autan Ɗan Bunza. Bara in ɗan lissafo wani dambe da aka shirya, zan iya cewa kamar na gasa ne a wannan gidan damben. Ka san dai ranar ake zube ban ƙwarya a wannan gidan damben. Akwai dambe guda uku wanda biyu suna da ƙalubale, ɗaya kuma ƙila ƙalubalen ƙila daga wajen ku ne. Eh, bara mu zo damben Autan Mamman wanda aka haɗa shi da wannan Dogon Sarƙa. Ka ga dai yadda Autan Mamman ya fita da ƙyar wancan satin a hannun Bahagon Alkawoje, kuma ka ce mun kisa uku kuke da shi. Amma ka duba ya fita da ƙyar.
Ba a gaban ka aka yi ba.
A gaba na aka ai, amma ya fita, kai kanka ka san ya fita da ƙyar.
A ya fita da ƙyar a ina? Ni fa ni ne a gaba na aka yi damben.
Ba sai da ya waifa ba.
A ba dai duk abin da gani ya faru a damben ni na sa aka yi shi. Amma wai an yi wani abu.
Me kasa aka yi?
To kai ba gani ba, ni ne provision ɗin damben. Damben a hannuna take, ni na sike shi. Kai baro ba Auta ai ya kai jarumi, wallahi wallahi ba za a yi kuka da shi ba.
To amma menene ya sa a turmin farko Autan Ɗan Bunza ya Autan Mamman ya fita da gudu ya tafi gaban igiya ya ɗaga hannu?
Sai ka ce da yau ka fara kallon dambe a ɗan jarida, baka san gawa tana kashe mai rai ba. Me aka yi a nan masu ai wani buge ramu ake.
A lokacin da shi Autan ya zama gawa kenan.
Da ke ni in ramu ake, baka taba ganin mutum ya suma da shi a nan ba kuma ya zo ya kisa ba?
Ya taba gani.
To ai ina ma misali ne da wannan kuma wanda aka mai bai kai haka ba.
Amma idan ka duba wannan damban Autan Ɗan Bunza, zaka ga Autan Mamman tun da aka yi turmin farko ɗin nan bai sake iya ƙara tashi ba. Me ya faru?
Ai barka jan gaya ma, ita dambe tana da ƙalubale da yawa. Ko ba dan ka samu kuɗi ba ka sa aljihunka ba, dan ka rufa an kallon ka asiri, ka ja musu akan abin nan ɗin su ji daɗi, za ka kare mutuncin kanka kuma za ka kare lafiyar jikinka, ko baka ba. Na kira na ce Auta, wannan damben da kake ba dambe ba ne ba. Kana zole shi kuma kai ba kake zuwa ba. Kana zole shi kuma ana zo ana iske ka, to kaga abu ya zama na banza kenan. Ka kare kanka mutunci, ko ba wai dan kuɗin da zaka samu ba, ka kare kanka mutunci, ko ba ka bace, to shikenan. Kuma ka gani ya kare kanshi mutunci.
Eh, kare kansa mutunci, ai ba mu ga ya sake tashi ba.
A to dan da a buge shi wallahi kwara da a buge shi kware kisa ai ta jifa shi, kai ka sani arewa arewa ɗaya ce.
Eh, an sake haɗa dambansa da shi da Dogon Sarƙa.
Shi Dogon Sarƙa
To wannan damban shi ma kana ganin akwai fita, ko kuma za ka ƙara cika mun baki kamar yadda ka cika mun baki wancan satin?
Ai wannan damban ai sun saba ai, kai ko baka taɓa ganin masu da Dogon Sarƙa ba? To shi Dogon Sarƙa ya san waye Autan Mamman.
Yawwa, ya san wa Autan Mamman, kuma wallahi Allah 11 ce gaban yashi, ko ruwa ba zai sha ba. In dai an yi wallahi tiki taka, wallahi ba zai iya ba.
Akwai dambe na wato dogon bagon dogon sarƙa da kuma yaron ka Autan Auta. Damban nan bagon dogon sarƙa ya bugi abokin Autan Auta, shine Abdullahi Shagon Bagon 'yan sanda. Autan Auta ya ce fa wannan lokacin fa akwai fansarsa za ta dawo. Ya ka kalli damban a matsayinka duka ka san damban yaran nan duka, a matsayinka na tsohon dan damba kuma wanda ke kallon salon damban su, a wajen kamar suke karatu, a wajen kamar suke karatu mana.
To ni na zama ni jagaban su ne, saboda ni mai gidansu ne, kuma akwai mutunci a tattare, suna mutunta ni ma ina mutunta su. Ko ba duk yaro ƙarami idan ya ga girman ka, ka girman shi. To ni wannan yaron da kake cewa zai dambe Autan Auta, zai dambe dan Lahadi shi da bagon dogon sarƙa. Ko yanzu aka ce za a yi damben, wallahi ba na jin shi, kuma na ba shi kisa. Gidan Muhammadu Rasulullahi.
Ko ka ba shi kisa, ka ba shi kisa ko ka ba shi a tashi duro?
Na duro? Ha ba kai duro, ni ana duro a gidana ne, ba duro, mu ba magana duro. Ba wani duro wallahi Allah. Ya yi kisa insha Allah rabbi, yadda Muhammadu Rasulullahi sai ya kawo fansan nan.
Wancan satin an gayyaci dan Aliyu dambe zai fafata da dogon sarƙa, amma mun ga dan Aliyu bai zo ba.
Ba shi da lafiya.
To amma wannan lokaci din an sake haɗa shi, kuma dai an sake haɗa shi da dogon Ɗanladi ɗin. Kana ganin dan Aliyu ba tsoro ya ji ba ya ƙi zuwa, ko kuma dai wannan lokacin kana tabbaci dan Aliyu zai zo?
To kai a rayuwa a ta duniya ta tashin kai fa da sunanka ba, ya za a yi kuma ka zo kana yi Aliyu mai sunanka tugu irin wannan? Kai ka san Ba to ba ayo ba, wallahi ba wani Aliyu da yake rago.
ba tugu nake masa, ka haɗa da Aliyu.
Wallahi ba Ali rago. In kaga Aliyu an kira shi dan ba bai zo ba, to wallahi wallahi bai da lafiya. Aliyu zaka sa wannan man kuɗi, a sa mai kuɗi
Ka san mayan kuɗi da ne ya aje mata guda biyu.
Ai zaki wala wanda ka ci lafiya zaki kai dutse a wuce.
Haka yanzu mata biyu aje, kaga dole zai zo. Ni in ba zai zo bai ban mun kuɗin ni in zo in ci kuɗin. Ni na shan sai Allah rabbi ko da kafa ko da ke ba zan cika baki ba.
Wallahi Allah bana jan ka zaki, a wuce haka dan Allah, fatan alkhairi.
Amma zai zo?
Yana hanya, yana hanya wallahi.
Yana ma hanya.
Ni na tura mai kuɗi wallahi da hannuna. Wallahi.
Lalle za a yi ta.
Dogon Messi suna hanya, dogon Messi suna hanya.
Akwai damban dogon Messi wanda ake ganin za ta haɗu da shi da Bahagon Alkawoji. Bahagon Alkawoji ya ce mana kisa 5 Yawa dogon Messi ne.
Yau dogon Shamsu.
Kisa 5, shi kuma yasa kisa 1. To kuma kwa ganin kamar wannan ma abun kunya ne wajen arewa ta mutum ya ɗaga muku kisa 5.
To wai kisa ba wani abu bace ba. Mu yan dambe bari ka jan giya ma wani abu da baka sani ba ma in ka sani ko kuma ka manta ne. To mu yan dambe muna ne dan mu samu abin da za mu sa aljihun mu, mu taimaka iyayenmu da jikin mu da abokanan mu kuma. Ko ba gabe da wani in ka duba za ka ga wani 500 ma wahala take bashi a yan damben ma, ko ba ka ba. To in ka samu za ka taimaka yan uwanka. Ba wai muna yin dambe ba ne ba dan bakin ciki ba wai ko dan wai dan wani ya buge ka, inda a ce muna yin dambe ne dan wai wani ya buge ka ka shiga wata matsala ba. Wani da yawa da yawa da sun mutu. Ni akwai wanda ya buge ni har yanzu ban rama ba. To kuma in ce menene?
Kana da burin rama?
A to kuma in Allah ba ni sa zan rama mana.
Yana dambe har yanzu?
Yana dambe har yanzu.
Wane ne shi?
Ha ba za ka ji wannan ba. Ni ba haka da ni. Ya kallo kun sani na.
Ba sauƙi ke. Ai ba a wata dan buza na baka lokaci cikin minti 1 zuwa minti 2 ka gayyatawa
Daba.
Dan daba Bahaushe gayyatan ka ɓangaren ka. Shi ya gayyaci nasa.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallo namu kudu da arewa zuwa gurmaɗa. Idan na ce wai da wane da wane da wane in kira suna in ce ina gayyata su iyayen gidaje na, na yi kuskure dalili da zan manta da wani ban sa shi ba. To ba a haka rayuwa ko ba ka ba, duk wanda ya ma rana kai mai rana. Muna gayyata kowa da kowa gurmaɗa zuwa, muna da iyayen gidaje a gurmaɗa, muna da iyayen gidaje a kudu, muna da iyayen gida a arewa. To dan Allah na annabi muna gayyata ku gagarumin taro ajan ɗan daba, ɗan daba na Autan ɗan Bunza, Malam Hassan kenan, Bahaushe, Jiniyo Autan ɗan Bunza, muna gayyata kowa ajan shi ranar Lahadi insha Allah. Akwai dambe, za a yi dambe, za a yi dambe. Sai an kai ƙarfe 3 ana dambe, za mu karye rekon ranar. Ƙarfe 3 za mu kai ana yin dambe.
Amma kisa nawa za ku yi? Ajo ne na ajo na ku kisa na ku?
Eh, ina baka kisa 5.
Kisa 5?
Eh.
Za ku yi?
Za mu kisa 5.
Zan fala zan ƙara lalubar ka fa.
A to kuma kai da ka sani Ali, kai mu ba ma fargaba, kai ka sani ai.
Masu kallo ku bibiye mu a ranar Ladi domin kasancewa tare da mu mu kawo muku wannan damba kai tsaye wanda za a fafata wato ranar ajan ɗan daban Autan ɗan Bunza wato Bahaushe kenan, wanda za a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da kenan Marabanya. Masu kallo, Autan ɗan Bunza kenan muka tattauna da shi a wannan lokaci, kuma ya yi mana albishir, ya yi mana alƙawari cewa ranar damba nasu, ajo nasu, kuma kisa nasu.
Eh mana.
Da haka za a yi kare jini biri jini, amma ni dai ya ce min kisa 5. Da haka ku biyo mu wannan Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa domin ku ga gumurzun da za a yi domin ranar
Ya mahaukaci akwai ranar shi, ba yau ba ko dan wata rana akwai fita kunya.
Amma Aliyu in kana ji na, Aliyu in kana ji na, da mu ranar na ji an ce dala ku dan masu kallon mu a comment section nake so ku bar ra'ayinku. Ga Autan ɗan Bunza dai. Ga Aliyu, Autan ɗan Bunza Maiduguri ne, Aliyu Katsina ne. Da Allah duk wanda ya fi Autan Ɗan Bunza shine nasa, ya rubuta mun 1. Wanda Ɗan Aliyu Katsina ce tasa, ya rubuta mun 2. Za mu ga ra'ayoyin mutane masu kallon mu.
Ba za ka haɗa mu ba. Mutane ɗaya ne suke bibiyan mu, da ni da Aliyu.
Wanda dai naka ne sai rubuta mun 1, wanda kuma Aliyu ne ya rubuta mun.
Mu na Borno sai hadisi sai sallah. Ai da Katsina ma da Borno duk gida ne.
Masu kallo
Mu mai da Katsina kamar gida. Mun mai da Katsina kamar gida.
Katsina kamar gida.
Shi ma eh mana, to shi Aliyu shi ma ya sani.
Shi ma ya mun da Borno.
Amma shi bai taɓa zuwa Maiduguri ba.
Taɓa zuwa Maiduguri.
Ko hanyar Maiduguri ya sani.
Masu kallo.
Wallahi Aliyu bai zuwa Maiduguri ba.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gida Maiduguri.